Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na huɗu. Abdullahi ya tare shi da cewa, "Ba ka ganin hakan zai zubar da martabar gidanmu?" Alhaji ma ya tare shi, kamar zai yi kuka. "Ka fansar Abdullahi, ka ceci raina. Wallahi na yi maka alƙawarin biyan ka maƙudan kuɗaɗe. Zan ɗaga darajarka a garin nan sai ka shiga sahun attajirai." Abdullahi ya jima yana tunani, sannan ya dube shi da kyau ya ce, "Ka fa san halin mahaifana, babu yacce za a yi na kawo matar da ta girme min da zummar aure bai nemi ba'asi ba, na kuma san duk wahala dole matarka ta girme ni." Cikin ɗoki Alhaji ya ce, "Au, ba ka san ta ba?" Kallonsa kawai yake yi, cike da takaici. To ta wacce hanyar zan san matar wani, musamman Alhaji, kawai don yana abokin wansa? Sai ya girgiza kai kawai. Alhaji ya ce, "Shekarunta 32, kuma da yake tana da kyan jiki za ka zaci ba ta fi shekaru 25 ba." Abdullahi ya ƙara jan fasali sannan ya ce, "Da yardarta a ciki?" Alhaji ya yi saurin gyaɗa kai, "I, idan ma ka amince sai na gabatar maka da ita kafin ku fara magana." Kai tsaye Abdullahi ya amsa, "To na amince, Allah ya tabbatar maka da ita kafin ku fara magana." Kai tsaye Abdullahi ya amsa, "To na amince, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Farin cikin Alhaji ya tsananta, kawai sai ya rungumi Abdullahi yana godiya. A nan suka shirya haɗuwa da yammaci a gidan namun daji. A haɗuwar tasu kuma sun jaddada ƙudurinsu, sannan suka yi musanyar lambar waya tare da shirya a washegarin ranar Abdullahi zai fara zuwa taɗi. Washegari da yamma bayan sallar la'asar, Fatima na kwance kan kujera three-seater, a kasalance take ƙwarai. Kasala irin wacce ke tasowa daga zuciya sakamakon ɓacin rai da damuwa. Ta sanar da mutan gidan cewa tana da baƙo. Kowa murna yake yana ɗokin ganin baƙon cikin zaƙuwa, wanda ta tabbatar da biyu suke yi. Kowa sai hidimar taronsa yake, daga kan masu aiki a kan abincinsa har jama'ar gidan masu murna da ɗoki. Wannan ya sa fargabarta ta ƙara tsananta. Ta san Kawu sarai, akwai ɗora ido. Ɗazun da safe Abdullahi ya yi mata waya ya ce, ƙarfe 3 zai zo, amma ga shi 4:30 babu labarinsa. Sai ɓacin ranta ya ƙaru, ta kuma ƙara jin tsanar Abdullahi cikin ranta. Ta tsani mutumin da baya ɗaukar ta da muhimmanci ko kuma baya girmama ta. Ta lura da Abdullahi mugun ɗan tsaurin ido ne, ya iya dizga mutane. To idan ma halinsa ne dizga mutane ai tana jin ta fi ƙarfin hakan, don ba ta rasa duk wani abu da ke janye so da biyayya ba, ko ba domin Allah ba. Tana da kyau kuma tana da kuɗi, sannan ta iya takunta. Da damuwar ta ishe ta, sai ta janyo waya ta hau Facebook domin ɗebe kewa. Tsawon mintuna 10 sai ga Safiya ƙanwar Momi matar kawunta ta shigo da kara ɗinta. "Anty, wannan yayan namu zai tilasta ni kuma kwanan nan gidan nan, don ba zan wuce ba sai na gan shi. Don Allah ki yi masa waya ya ƙaraso mu gaisa." Fatima ta ɗago ta dube ta, sai ta rasa amsar da za ta ba ta. A kan me za ta yi masa waya, kuma ta ce masa me? Sai kawai ta yi shaƙari tana kallon ta, cikin zancen zuci. Safiya ta buɗe baki tana kallon ta ta ce, "Anty, wannan mutuwar ido biyun fa, duk yayan ne da wannan aikin?" Fatima ta yi murmushin ƙarfin halin da ya kama da na shauƙi, sannan ta juya baya ba tare da ta tanka ba. Safiya ta miƙe tana tuntsura mata dariya. Sai shida saura Abdullahi ya iso. Ya yi kiran wayarta tana ta faman kallon wayar. Sai da ta katse ya sake kira sannan ta ɗaga a ƙule, kuma ba ta tanka ba. Muryarsa a sake ya ce, "Fatima, na iso." Haushin gatse sunanta da ya yi kai tsaye ne ya sa ta taso masa da bala'i. "To me zan yi maka? Ƙarfe nawa ka ce min za ka zo?" Ya yi shiru sannan ya nisa a zafafe ya ce, "Ki yi haƙuri amma don Allah ki dinga yi min uzuri. Ba na son masifa wallahi." Sai ta saki baki cikin al'ajabi. Ta ma rasa abin da za ta ce masa. Ko da yake, ko tana da abin faɗar bai ba ta damar faɗar ba, tunda ya kashe wayar. Wannan wanne irin ɗan zafin kai Alhaji ya haɗa ta da shi? Duk mazan da ya kawo mata a baya masu ladabi ne, amma wannan yana jin kanshi shi wata tsiyar ne.
Ta fi mintuna 20 tana faman sacewa, tare da tunanin turbar da za ta bi da wannan ɗan hayaniyar, har ta kai ga zargin kanta.
Ta ga ma babu wani dalilin da zai sa ta dinga damuwa da zafin kansa. Ya ƙaraci zamansa ya gama. Ta sa baki ta yi kiran Safiya, sai ga ta a guje. Tana zuwa ta ce, "Ya zo ko anty?" Ta yi murmushi tukunna ta ce, "Ya zo. Sai ki shigo da shi don na ga alamar kin fi ni ɗokin ganinsa." Safiya na dariya ta ce, "A'a, ba zan fi ki ba anty, ke da zazzaɓi ya kusa kamawa, tsegumi kawai ke ɗawainiya da ni. In na ga dai ɗan talikin nan da ya rikita mana ke." Fatima ta haɗiye takaicinta ta ce, "Na san ba zan ba mara kunya ba. Shigo da shi sai ki kare masa kallo." Safiya ta fice. Fatima na bin ta da kallo cikin ƙunar rai. Haka kawai ta ji sam ba ta ƙaunar ganinsa. Tana jiyo jama'ar gidan na ta kara kaina a kansa, da akwai alamun sun yaba. Can sai ga Safiya da sauran 'yan matan gidan sun shigo suna mata kauɗi. "A anty, kin yi wawan kamun, yaya muka ganki haka? Don Allah tashi ki canza tsari," don ya gane gidan ya tarar. Ta yunƙura ta tashi zaune, ta rabta tagumi hannu biyu tana sauraron maganar da suke mata. "Na rantse anty yanzu kika yi mijin da ya dace da ke. Ko babu kuɗi akwai kyau da iya taku, sannan ga fara'a da iya shirya zance, kalma bayan kalma." Irin kalaman yabon Abdullahi da suke ta jero mata kenan, waɗanda suke faranta mata, sannan suka baƙanta mata. Karɓuwar da ya yi a gurinsu ne ya faranta mata, tana kuma jin haushin yabon da suke masa, don bai cancanci yabon na ko ɗaya ba, sai dai babu damar ta bayyana. Haka suka yi ta ribatar ta sai da ta canza shiga, ta yi kyau tamkar ranar walimar aurenta. Ta same shi a falon Momi durƙushe a gabanta, kamar zai kwanta mata saboda ladabi. Momi na ganin ta ta hau zolayarta. "Kin gaji da jira kika biyo bayansa ko?" Ta yi murmushin ƙasaita, ba ta tanka ba. Ta nemi kujera ta zauna tana kallon ikon Allah. Momi ba ta jira cewarsa ba ta juya ga Abdullahi ta ce, "Ina fatan ka shirya da kyau. Wannan yarinyar shan ƙamshinta ya yi yawa." Ya ƙara ƙanƙan da kai, muryarsa a ladabce ya ce, "Na sani Momi, a taya mu da addu'a." Cikin fara'a Momi ta ce, "Idan Allah ya so, kar ka ji na ce haka. Fatima na da sauƙin kai ga wanda ya iya ɗabi'antar ta da tarbiyyarta. Ina tsammatar muku zaman lafiya da sauƙin fahimtar juna, domin dukkaninku kun fito daga gidan tarbiyya da sanin ya kamata. Mun gode." Kalmar da Abdullahi yake ta maimaitawa kenan, yayin da Fatima ta yi shaƙare tana kallon Momi, zuciyarta cike da tambayoyi. A ina Momi ta san Abdullahi, kuma ɗan gidan waye? Don Allah ka riƙe amana, ka ga marainiya ce. Na san kawunta ma nasihar da zai yi maka kenan. To kafin ka gan shi ma ni na fara yi maka. Ka riƙe ta amana don Allah, ku zama masu haƙuri har ku fahimci juna. Abin da Momi ke ta jaddada masa kenan. Idon Fatima a kanta, yayin da kunnuwanta ke sauraron Abdullahi cikin ladabi, yana amsar amanar, yana kuma tabbatar mata da yarda Allah ba za su yi nadamar ba shi aurenta ba. Har cikin ran Fatima ta yarda, yana kirari yana daɓawa kansa wuƙa, don bai kamata ya furta ko kalma ɗaya a cikin maganar Momi ba, matuƙar ba zai iya toshe kunnensa daga saurare ba. Tsawon wasu mintuna sannan Momi ta yi musu izinin su tashi. Abdullahi ya fara miƙewa, sannan Fatima ta bi shi a baya, har zuwa katafaren falon da ake sauke shi. Suna shiga falon ya soke hannuwa a aljihu, ya kuma canza fuska, sannan ya juya mata baya. A gajiye kuma fuskar ta a ɓace ta nemi kujera ta zauna, tana faman harara a duhu, tunda bai san tana yi ba. Suka kwashe fiye da mintuna 10 a haka, sai da ya jiyo maganganun su Safiya a kusa da falon sannan ya juyo ya dube ta, duba irin wanda duk ƙwaƙwalwar mutum ba zai iya karanta abin da zuciyarsa ta ɓoye game da ita ba. Sai ta ƙara ɓata rai, shi kuma bai damu ba. Ya tako har zuwa gabanta, ya sunkuya, hannayensa dafe da hannun kujerar da take zaune, yadda take jin hucin numfashinsa sosai, ya dubi tsakiyar idonta da kyau, sannan ya fara magana ƙasa-ƙasa. "Duk wata halitta mai motsi a cikin gidan nan tana da kirki matuƙa, ba kamar ke ba. Ba abin da ya ɗaure min kai sosai." A tunzure ta taure shi da faɗin, ta dinga nuna shi da yatsa, amma ta kasa cewa komai.
Bakinta sai motsi yake. Ya rungume hannu kawai yana kallonta. Ko kaɗan fuskarsa ba ta sauya ba, abin da ma ya ƙara ƙular da ita kenan. Da ƙyar ta haɗiye ta samu abin cewa, "Oh, abin da ya kawo ka kenan?" Ya yi saurin gyaɗa kai tare da mokaɗa leɓe ya ce, "Eh, tunda da fuska biyu na zo. Idan muna cikin mutane nake masoyinki. A irin wannan filin ban gane sunan da zan kira kaina ba, kuma ban san matsayin da ya kamata na baki ba, kuma ban san matsayin da ya kamata ki kira ni da shi ba. Ga shi kuma ba na son barin lokutana su tafi a banza, shi ya sa na faɗa miki abin da yake haƙƙun. Ba laifi ba ne don na ce ba ki da kirki, ko kina da shi?" Zuciyar Fatima ta dinga bugawa saboda tsabar baƙin ciki. Ita ce ɗazu har da giringidishin jin haushin ya kira sunanta, ashe rabin abu ne ya yi mata, rashin mutuncin na a cikin ransa. Ta fara tafiya da baya a hankali, har ta riski wata kujerar ta zauna, sannan ta dube shi cikin yanayin ɓacin rai ta ce, "Haka ne, rashin kirki na ya zarce inda kake tsammatar masa, musamman a mahallin da na tabbatar yin kirkin da barinsa ba zai amfana min komai ba, wato muhalli irin naka. Mai yasa zan maka kirki? Faɗa min dalilin don Allah." Tana rufe baki ya amsa, "Ni ma don ba ni da dalili." Ta yi saurin dakatar da shi da hannu haɗe da masifa. "Ka ga ba na son rashin arziki don Allah. Kirkin idan a gidanku ake rabawa gobe ka yo min guzurinsa." Ya jima yana kallon ta ba tare da fuskarsa ta bayyana ɓacin ran da take ciki ba, sannan ya murza hannu yana fuskantar ta. "Ki dinga yi wa harshenki linzami, ya zama mai furta alkhairi kin ji, ko don ki ci gaba da kasancewa cikin shahararrun mata a duniya, masu sanyin hali da sanyin kyau. Mace na da kima ƙwarai, bai kamata ta dinga salwantar da ita wajen yin hayaniya da ihu kamar na karnuka a gaban namiji ba. Mata masu irin wannan halin ina masu kallon ballagazaye wallahi." Wannan karon zuciyarta ba ta buga ba, mamakinta da tsaurin idon Abdullahi kuma ya yi sauƙi, sai dai ya fara sawa tana raina kanta. Ashe tana da sauran giɓin da ba ta cike ba. Ta rasa da lafazin da za ta ƙalubalance shi ko ta tsawatar masa, tunda nasa harshen ya fi nata kaifi. Idan ta faɗi ɗaya sai ya faɗa mata goma. Sai ta tsaya kawai tana kallonsa tana huci. Ya buɗe baki zai yi magana, ta dakatar da shi. A sanyaye ta ce, "Ka ga ya isa, kar ka sa min ciwon kai. Ban son dogon surutu." Ya fara murmushi har kumatunsa suka loɓa. Bai tanka ba sai ya ɗauko magazine table ya dire a gabanta. Sannan ya zauna suna fuskantar juna. Amma idanuwan suna wani muhallin daban. Ita ta ƙura wa talabijin ido, shi kuma yana kallon tile ɗin da ke shimfiɗe a falon. Suka kwashe sama da mintuna 10 a haka, sai da ta ga ya fara hararar agogo, sannan ta harari kayan ƙwalam ɗin da aka shirya masa a tsakiyar ɗakin. A ƙuntace ta ce masa, "Idan fa ka tafi ba ka ɗan taɓa wani abu daga cikin kayan abincin nan da suka jera maka ba, za ka bar zuciyarsu da zargi." Shi ma ya sha ƙamshi sannan ya tanka. "Haka ne, sai ki ɗan bani wani abu na ci idan kina gudun zargin." "Haba!" A hanzarce ta juyo tana masa wani wulaƙantaccen kallo. Aka yi sa'a shi ma yana duban ta. Sai ya yi saurin dafa kai ya ce, "Ash!" Sannan ya kuma dubanta yana ɗaga mata hannu ya ce, "Yi haƙuri na manta sunan bai yi miki amsawa a wajenki. Sai dai kar ki manta Alhaji ya ce mu yi acting sosai. Na tabbatar kuma za mu faɗi assignment idan wani ya shigo ya tarar da ni ina buɗe kwanuka ke kuma kina kallon talabijin." Bata ko dube shi ba ta zabga tsaki ta je ta zuba masa gasassun 'yan shila wanda ƙamshinsu ya gauraya falon. Ta kwashe lemukan da suka zube wanda ya fara hucewa ta mayar firij, ta ɗauko masu sanyi duk ta dire kan center table. A cunkushe ta ce, "Ga shi nan." Ya haɗiye dariyar da ke damunsa ya ce, "Don me ba za ki kawo min nan ba?" Ta zabga masa harara kamar idonta zai faɗo ta ce, "Don ni ba baiwarka ba ce ba. Idan ma ba za ka ci ba ka bar shi." Ta ɗauki lemon kwakwa ta wuce kujera ta harɗe ta fara kurɓa. Shi ma sai ya miƙe ya je ya ɗauki lemon kwakwar. Yana tsaye ya dire gwangwanin sannan ya zauna ya fara cin naman cikin gwaninta da ƙwarewa, yana amfani da wuƙa da fork. Ta saci kallonsa ta yi tsaki cikin ranta ta ce, "Duk yacce aka yi ya lakanci barin matansa da gabza, shi ya zagaya rastoran ya ɓarje." Duk sai haushinsa ya ƙara ƙume ta.
Yana gamawa ya koma muhallin da ya tashi. To masu saurare.